Kuma yanzu haka a zauren gabatar da shirye-shiryen nan muna tare da Malam. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Madalla. A koda yaushe malam, akwai saƙonni da yawa da suke ta an tayo muna a taskokinmu na da muka ba su na saƙonni. A yau ma muna tarin su. Mai saƙon farko yake cewa, Assalam Garkuwa FM Sokoto, ya ce ni ina tuƙa a daidaita sahu a can jihar Kano. Ya ce ya yi mafarkin yana tatsar nonon tunkiya. Ina neman ƙarin bayani malam, da Allah, na gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Shi mafarkin tatsan nonon tumkiya ko kuma akuya, a wajen malaman luga suna kiran alganamu ko tunkiya ko akuya duka suna ambata su alganam.
Na'am.
To su malaman fasara mafalki sun ce da tunkiya da akuyar, idan mutum ya mafalki yana tatsa, to yana nuna cewa samun wani arziki ne ko kuma samun wani shugabanci ne na mutane.
Allahu akbar.
To shi ya ce yana tuka a daidaita sahu, ya nuna cewa samun arziki ne gare shi in Allah ya yarda.
Allah shi datar da mu. Mai wannan saƙon yake cewa, Assalam, ine ma malam barka da shigowa. Ya ce shi ɗan kasuwa ne daga jihar Kaduna. Ya yi mafarkin yana karanta Suratul Anfal. Yana neman fassarar wannan mafarkin nashi. Yana da aure kuma yana da yara.
To shi ɗan kasuwa idan ya mafalki yana karatun Suratul Anfal, yana nuna cewa in Allah ya yarda zai samu riba ga kasuwancin shi.
Na'am.
Domin ita wannan sura tana magana ne kan tsare-tsare na yaƙi da wadda za a raba ganima in an yi yaƙi an ci. To don haka ga shi wanda yake ɗan kasuwa ne, samun riba ne ga kasuwanci. Sai kuma kilan wanda yake cikin tashin hankali, cikin tsoro, aminci ne gare shi, domin ita Suratul Anfal ɗin Ubangiji ya yi magana da sahabbai a lokacin da an ka ɗan samu matsala, an ka kakkashe musulmai bayan sun jaye da wannan wurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da su tsaya. To daga baya dai, bayan wannan tashin hankali, Ubangiji ya sauka musu natsuwa, sun samu natsuwa, har ma wanda yake ya gudu ya baro wurin yaƙi yana tsammani a kashe shi har ya taho ya angaje, ya nuna ya samu natsuwa sosai. To shine sai malaman fassara mafalki suka ce za a diba wafkin wanda ya mafalki.
Na'am.
Idan ya karanta wata sura ta Alkur'ani, za a bi ayoyin ta mi suke magana kai. Wani lokaci a ɗauki aya guda, wani lokaci a ɗauki sunan sura, wani lokaci a ɗauki abin da take karantarwa.
Na'am.
Don haka shi dai wannan ɗan kasuwa yana nuna samun riba ce ga kasuwancin shi.
To Allah ya sa mu dace. Wannan yake cewa, Assalam malam, dan Allah yana son a fassara mishi wannan mafarkin nashi. Ya ce shi ɗalibi ne a ƙasar Indiya. Ya yi mafarkin ƙanwatai da suke uwa ɗaya uba ɗaya, an yi mata yankan rago. Ya ce wannan mafarkin yana firgita shi sosai, don Allah malam a taimaka, na shiga damuwa. Menene mafassarar nashi?
To shi yanka wajen malaman fassara mafalki yana da huskoki da yawa, sai dai ga abin da sun ka dogara gare shi, wa aka yanka.
Na'am.
Mafi yawa idan wani ya ga ya yanki wani mutum kuma ya san wannan mutumin, to mafalkin shi yana nuna cewa zai zalunci wani wasu kuɗi ne. Domin akwai suna cewa su malaman fassara mafalki, wazzabhu zulmu zabihin liman zabah. Wato yanka ga wanda kila yake namiji ya ga ya yanki wani kuma ya san shi, to yana nuna zulmu zabihin, zaluncin shi mai yankan ne, liman zabaha, ga wanda ya yanka. To sai amma dai suka ce abin ya saba ga mace, musamman mace budurwa ko kuma bazawara.
Na'am.
In dai mace ba ta da arme ta yi mafalkin an yanke ta ko wani mafalkin an yanke ta, to yana nuna cewa aure ne za ta yi.
Allah ya samu dace. Wanda yake cewa, Assalamu alaikum malam, wai ya yi mafarkin Ahmad Ali yana ba su sallah cikin fararen kaya, Bayan an sallame sallah ya jiyo ya nemi musu nasiha. Malam, menene ma fassarar mafarkin shi?
To wannan yana da buƙata shi mai mafalkin akwai tambayoyin da ya kamata a ce an yi mishi kafin ya samu amsar tambayar shi.
To da fatar wanda ya turo wannan saƙon zai tuntuɓi malam daga baya. Wanda yake cewa asalam, da fatar kuna lafiya. Ya ce a daren Juma'a ya yi mafarkin cewa na biyo abokina masallaci sai na ga limamin makaho ne. Dalilin menene hakan yake nufi? Wai menene wannan?
Limamin masallacin Juma'a makaho.
Eh.
To wane gari ne yake?
To bai ambaci sunan garin nashi ba gaskiya.
An so a san garin da yake domin liman wani lokaci yana iya zama shugaban wuri ne.
Na'am.
Wani lokaci kuma liman ya zama wani jagora ne na al'umma. To duk da ya danganci wane wuri ne an kai mafalkin shi, an mataki na farko da ake so a sani. In nan Sokoto ne, in kuma wajen Sokoto.
Na'am. To da fatar yana tare da mu a daidai wani lokaci kuma zai tuntuɓi malam domin ƙarin bayani daga baya. Wanda yake cewa assalamu alaikum, yana da mata biyu da 'ya'ya bakwai kuma ma'aikacin wani hotel ne. Yana son ya samu wani wurin aiki ya bar wancan. A don haka ma ce ya yi maholki yana cikin gulbi yana iyo tare da manyan kifaye. Malam, menene fassarar mafarkin nashi?
To yana wani aiki na hotel amma yana son ya ba aikin kamar dai bisa ga dole ne ya kayan wannan aiki.
Na'am.
Yana son ya bar shi ya samu wani aiki To mafalkin shi yana nuna zai samu wani aiki wani wuri kuma tare da wani babban mutum.
Ya samu aiki na daban ba?
Zai yi aikin domin su malaman fassarar mafalki sun ce gulbi to wani mai mulki ne. In ma dai ya zama mai mulki na siyasa ko mai mulki na sarauta ko kuma ya zama wani babban malami. To waɗannan dai kiyahun da yaka gani yaran shi ne wancan wanda a mai mulkin. Don haka yana nuna in Allah ya yarda zai samu wani aiki ya bar wancan ɗin.
Na'am, Allah ya samu dace. Wannan kuwa cewa shi ke yi assalamu alaikum malam, Allah gafarta malam, wai matar aure ce ita, ta yi mafarkin tana zaune a afwan. Assalamu alaikum malam, barka da dare. Ya ce ita matan aure ne, ta yi mafarkin tana karanta Suratul Anfal. Mamarta ta ce ta yi kuri sai ta zo inna malamin makaranta ya biya mata sai ta iya. Malam, dan Allah me ya fassara wannan mafarki?
Mata aure ce?
Eh. A ba ta da aure.
Ba ta da aure.
Eh.
To Anfal ko? kamar Wancan To kaga tawilin su yana da bambanci.
Suratul Anfal. Kamar wancan mafarkin.
A don ita ta ce ba ta da aure.
Haka.
To in har damuwarta tana cikin damuwa ta rashin aure ne kuma tana addu'a, ya nuna Allah zai biya mata buƙata ta, ma'ana an amshi addu'a da ta yi. Domin Allah madaukin sarki cikin wannan surar ya yi magana da musulmi bayan sun samu wannan an samu wannan rinjaye tsakaninsu da kahirai.
Na'am.
Ubangiji yana tunatarsa musulmai cewa su tuna. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Na'am.
Wato su tuna lokacin da sun ka nemi taimakon Allah su muminai da za su yaƙin Badar kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar wanda Sayyidina Umar ya faɗi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dibi yawan kafir ya ga sun yi yawa sosai.
Na'am.
Suna su 300,000 da sha wani abu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho yana addu'a, ya ɗaga hannuwan shi sosai har sai da mayafin shi ya faɗi. Yana cewa Allahumma anjizli ma wa'adtani.
Na'am.
Ya ce ya Allah ka zartar min alƙawalin da ka yi min na bani nasara ga kafiran ga, domin musulman ga bakin su ne su ɗaya ne na rage, idan kafirai sun kai nasara kansu shikenan an kai ƙarshen addini.
Na'am.
Har sai na Abubakar ya ce bai taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dage ma addu'a kamar wannan ba. Sai Ubangiji ko ya tabbata ma Annabi sallallahu alaihi wasallam nasarar. To da wannan sai malaman fassara mafarki suka ce idan aka yi mafarkin ana karatun aya ko sura, to za a dibi surat A dibin abin da yake damun mutum sai a zagaya cikin sura a gani.
Na'am.
Akwai inda ya magana kai ne ko kuma wanda yake da alaƙa da shi. Na Ubangiji ya ce musu su tuna lokacin da suke cikin damuwa sun ka nemi taimakon Ubangiji akan kahirai, fastajaba lakum. Ubangiji ya ce sai ni karɓa muku.
Allah.
To ya nuna ita in tana addu'a kan misali biɗan miji ko wata damuwa, to ya nuna da taya mafalkin tana karatun Suratul Anfal ba dole sai nassin da yake da alaƙa da ita ba. In dai cikin sura akwai nassin, to shi kenan, kamar irin Suratul Kahfi ce.
Na'am.
Suratul Kahfi tana magana kan shekaru masu yawa, tunda cewa Ubangiji ya ce wa labithu fi kahfihim salasa mi'atin sinina wazdadu tisa.
Wata tis'a. Na'am.
To ba kuma dole ta zama ga kowa tsawon shekaru ba ne.
Haka.
Misali wanda yake jayayya yana da gaban alkali ko yana jayayyar wani abu. To idan ya mafalki yana karatun Suratul Kahfi, to yana nuna cewa samun rinjaye ne, domin cikin Suratul Kahfi Ubangiji ya faɗi wata jayayya da ta faru a tsakanin shi sarkin garin da kuma mutanen garin.
Haka. Na'am. Na'am.
Wa qala allazina ghalabu fi amrihim lanattakhizanna alaihim masjida.
Masjida. Na'am.
Ubangiji ya ce an yi jayayya da an ka zo wajen Ashabul Kahfi, bayan an ga wurin an ga inda suke kwance, sai shi sarkin ya ce za mu mai da wurin ga masallaci. Wasu sun ka ce a bar shi matsayin kaza, an kai ta dai maganganu.
Haka.
Amma sai Ubangiji ya ce wa qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida. Lalle sun ka ce, Ubangiji ya ce waɗanda na rinjaye sun ce za a mai da wurin masallaci, shi a sarki da mutanen shi. To don haka ya nuna cewa samun rinjaye ne. Ita yana nuna in dai akwai buƙatar aure da take so ta yi, ko kuma tana dai addu'a kan wani abu jumlatan, to ya nuna an amshi addu'an ne.
Allah shi ƙara hazaƙa malam. Wannan yake cewa Allah gafarta malam, na yi ita matar aure ce kuma ta yi mafalkin tana zaune cikin mutane sai ta riƙa karatun sunayen Allah Maɗaukakin Sarki. Dan Allah malam, me yin fassarar mafalkinta kamar yadda ta ambata?
To ita ma mafarkinta ya nuna cewa tana addu'a kan wani abu ne.
Haka.
Domin Ubangiji ya umarni yana da sunaye, idan mutum yana da buƙata ya biɗe su, ya ɗauki sunayen ɗaya bayan ɗaya wanda ya alaƙa da abin da yake buƙata sai ya roƙi Allah da shi. Don haka tunda ita ta ga tana karatunsu, yana nuna tana da wata addu'a, tana da wata buƙata, kuma Allah ya za ta samu ijaba.
Allah ya samu dace. Wannan yake cewa assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, wai ita bazawara ce ta yi mafalkin ana walima aurenta, wai ana ta neman ƙanninta waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ba a gansu ba, kuma an tara su sosai. Malam, menene fassarar wannan mafarki nata?
Bazawara ce?
Eh, bazawara ce.
An ta yi mulki ana walimarta.
Ta yi mafarkin ana walimar aurenta. To a cikin walimar nasan ake neman 'ya'yan ƙanninta waɗanda uwa ɗaya uba ɗaya suke amma ba a gansu ba.
To abin da shahidin mafalkinta, mahallu shahidin nashi shine walimar.
Na'am.
Ba a kula da wai an biɗen wanta ba a gane su ba.
Na'am.
Don shahidi wanda ya fi ƙarfi cikin mafalkin shine walima.
Haka.
Ita kuma walima na ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ɗaya daga cikin sahabban shi da ya ga alamar kamar ya yi aure haka, ya ce mishi ka yi aure, ya ce ka yi muna walima, ka shirya muna walima. To umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ya ce mishi ya shirya musu walima, to sai malaman fassara mafalki suka ce walima tana nuna wani abin farin ciki ne mutum zai samu.
Na'am. Allah ya sa dace.
Ma'ana kilan ma ko ita aure ne za ta yi.
Na'am. Mai wannan saƙon na gaba yake cewa assalam malam, ita ma mace ce ta ce budurwa ce. Na kasance ko ta kasance tana mafalkin tana cin nama dafaffe. Idan kuma ko da wasu za su ce na ba su ba zan bayar ba. Don Allah malam, menene amsar wannan?
To ita kuɗi na za ta samu, amma za ta yi ma wasu rowa, za ta yi ma 'yan uwanta rowa.
Allah gafarta malam. Wannan haka yake. Me wannan saƙo yake ce assalamu alaikum malam, ni matar aure ce, ta ce tana da yara biyu. Ta ce ta yi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suna sallah ina bin su sallah. Da ita da mutanen muna jin daɗin Muna jin daɗi, muna farin ciki, don Allah tana neman a fassara mata wannan mafarkin. To ka ji fa.
To, shi mafalki Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabban shi abu ne wanda nadiri ne, ba a cika yawan yin shiga shiga sahabban shi ba.
Haka.
Don kowane yana da muhimmanci sosai. To haɗe su kuma ya yi muhimmanci fiye da komai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yana cewa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. To sai su malamai na fassara mafalki sun ce shi dai mafalkin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan an yi shi, to yana nuna cewa duk damuwar da mutum yake cikinta zai hita da damuwar. To su kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma malaman fassara mafalki sun ba su mahalli, sun ce a diba wani sahabi ne aka yi mafalki.
Na'am.
Idan aka yi mafalkin Sayyidina Umaru, in mai mulki yayi, an hison mai mulki yayi mafalkin Sayyidina Umaru.
Na'am.
Don in yayi mafalki nai, yana nuna cewa zai samu rinjaye cikin mulki ne, kuma ba a iya mai abin ga da ake ce ma zagon ƙasa ga gwamnati. Ba za a iya yi mai ba, domin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam game da shi Sayyidina Umaru yana cewa hadha ghalaqul fitna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanga shi an marufin fitina ba, in yana da rayuwa babu wani abu da zai iya faruwa na tashi tashin hankula. To ita mafalkinta yana nuna cewa tana biyar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ta ci gaba.
Na'am.
Ta ci gaba da abin da take kai ne, kuma duk bukatun da ta san tana da su, in Allah ya yarda duk Allah zai biya mata su.
Malam mai wannan saƙon yake cewa malam barka da warhaka, da fatan kuna lafiya. Dan Allah malam tambaya ce, kullum ban da mafalki da ya wuce na tashi sama kamar tsuntsu, kuma hatta mahaifiya ta yi tana yi mai wannan mafalkin, tana gani na ina tashi sama in fita ta gabas da fararen kaya in tsaya a gabanta, kuma ina fatan Allah ya sa alkhairi ne, ya gode.
Da abu guda ta bari ba ta yi mana bayani ba, shi tashi sama a inda hika-hikai ne mutum ya tashi yana nuna cewa samun ɗaukaka ne zai yi, Allah zai ɗaukake shi a ga duk hanyar da yake kanta.
Na'am.
Amma kuma in ba da fika-fika ba ne, to Imam Alfanni ya ce yawan guri ne, mutum yana da guruka cikin rayuwar shi waɗanda yake so Allah shi biya mishi su, to shi ne yake nufi idan ba da fika-fikai ba.
Na'am.
Wani lokaci ma sun ce in namiji ya shi a haufi ne gare shi, kama ana jin tsoro yana cikin wani al'amari wanda yake ganin kawai ya yiwu ko ba zai yiwu ba. Don sun kawo shahidi da wani baiti na Imru'ul Qais da yake magana kan yaƙin da ya wajen amsa fansar jinin uban shi. Ala rubba yawmin salihin qad shahidtuhu. Wai yana magana ne cewa akwai lokuta da yawa waɗanda ya ji daɗin su shi Imrul Qais.
Haka.
Kuma ya yi yaƙi ya yi nasara kansu. Wala mithla yawm qazarana, ya ce amma ba irin yawm qazarana ba da ake kira wani wuri ne. Ya ce da shi da sahabban shi, ma'ana mutanen da yake tare da su, zalaltuhu ka anni wa ashabi ala qarni afara.
Na'am.
Ya ce yinin nan da ni da mutane na mun kasance kamar muna bisa ga ƙahon barewa saboda tashin hankali babu natsuwa.
Na'am.
To shi na sai su malaman fassara mafarki suka ce tashi da fika-fikai ya yi aminci bisa ga tashi babu fika-fikai. Don haka an tashi babu fika-fikai ya nuna wani al'amari ne mutum yake ciki yana shakkun tabbatuwar shi.
To Allah ya samu dace. 07063606692, 07063606692. Wannan ita ce lambar da ake turo saƙon mafalkayan da kuke yi, kuma malam zai fassara kuma da iyawar Allah. Malam, dangane da abin da ya shafi littafin Usulu Ta'abirul Ru'ya.
Karatun Usulu Ta'abirul Ru'ya da muke yi.
Na'am, mutane da dama suna korafi akan a dawo da karatun. Menene ƙarin bayani da za ka yi akan wannan?
To kamar wadda su ma masu tambayoyi suna korafi suna turowa ba suna cewa ba su samun su saurara. Abin da nika gani, su mutane sai su turo muna saƙo sai mu auna.
Na'am.
Mu gani wahi yawa wanda ke son a ci gaba da Usulu Ta'abirul Ru'ya ko kuma son a ci gaba da amsa tambayoyi. In mun ka yi muwazana su mun ka auna mun ka ga waɗanda rinjaya sai mu tahi kan haka nan ɗin.
To da fatar masu saurare kun dai ji abin da malam ya ce. Idan har kuna buƙatar a ci gaba da karatun shi wannan littafin na Usulu Ta'ribul Ru'ya, ko kuma kuna son a ci gaba da Amsar tambayoyin da kuke kawa dangane da fassarar mafarkayin da kuke yi, za ku iya turo mana saƙon wani abin da a ra'ayinku a 07063606692. Da fatar kuma za a gaggauta yin hakanan. Malami, wannan saƙon cewa take yi, Allah ya ƙara malam lafiya. Ita mace ce kuma ba ta da aure. Ta ce tana da wa yana shaye-shaye. Ta ce ta yi mafalkin an sa shi cikin wuta. Malami ne shi nata.
To, ana jin tsoron shi nata ya zamanto ko 'yan sanda su kama shi, ko kilan hukuma masu kula da harkar shaye-shaye. Wa man ra'al jahima iyanan falyahzari sultana. Malaman fassara mafarki suka ce duk wanda ya ga gashi an kamo shi za a sa shi wuta, to falyahzari sultana, ya ji tsoron hukuncin wani mai mulki. To ita tun da ta ga an kaɗa shi cikin wutar, to mai yiwuwa ne kilan 'yan sanda su kama shi da laihin shaye-shayen ko wani laihi makamancin wannan.
To Allah shi kare mu. Wannan yake ce, assalamu alaikum mai gabatarwa, barka da aiki. Ni kan malam na yi mafalkin, ko ita ta yi mafalkin ɗiyan magarya. Don Allah malam, menene fassarar mafarkin?
To, ɗiyan magarya akwai rashin lahiya, tana da rashin lahiyar da take damunta ga jikinta. Shi muka son mu sani.
To idan ke ji wannan sai ki ba malam amsa a lambar wayan nan da kuke turo saƙo. Mai wannan saƙo yake ce, assalam, suna na wane wane daga Tudun Wada. Allah gafarta malam, na yi mafalkin karnuka guda biyu suna bi na suna kuka, ni kuma ina watsa musu abinci.
Mace ta?
A'a, to ba ta, ga alama eh mace ce. Duk maman Bilal tassa, ka san ba a faɗin suna, shi yasa ni ƙetare sunan. Amma ga alama mace ce.
Mace ko namiji ne mafarkin, don kowane yana da ma'anar shi.
Mace ce, malam.
Ita mace ce kilan tana da yara waɗanda ke mata aiki, don kare wani lokaci yana nuna wani yaro ne mai hidima na gida, ko ya nuna wani aboki wani lokaci. To ganin tana watsa musu abinci, kila wasu yara masu hidima za ta taimaka musu, ko kuma wasu yaranta haka masu yi mata aiki. Sai dai kawai kare inda yake da matsala idan an kaga yana faɗa da mutum ko ya ciji mutum. Domin wani lokaci kare aboki ne, wani lokaci ko wani wawan mutum ne wanda ke shiga lamuran da ba a sa shi ba.
Haka. To Allah ya sauka. Mai wannan saƙon cewa take yi, malam, ita ce wai ta yi mafalkin nan tana dariya, kuma ita ɗaliba ce ba ta yi aure ba. Don Allah me hakan yake nufi?
To, wannan yana cikin mafalkai waɗanda su malaman fassara mafalki yana ba su wahala sosai. Don shi yasa yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaurara bincike ga waɗanda na yi su.
Na'am.
Wajen at-ta'birur ru'ya bid-didd wal maqlub. Wato abinda az-zahiri a jirkita shi zuwa ga wani abu na daban. Kamar a ce an ga mutum yana kuka to zai yi dariya ne, ko kuma a ce in yana dariya zai yi kuka ne. To sai sun ce sai an yi kusan tambayoyi masu yawa don a san wani bagire za a aza mutum kan wannan. Sai dai sharaɗi guda, ad-dahiku bi ziyada ko kuma albuka bi ziyada. Mutum ya yi mafalkin shina kuka ya ƙara da birkiɗa ga ƙasa, ko kuma mutum ya mafalkin yana dariya ya ƙara da ƙyalƙyatawa. Waɗanga sun ce su ba su da, idan an mutum mafalki yana kuka yana birkiɗa ƙasa, shi yana nuna tahowar musiba ce. Idan kuma mutum mafalki yana dariya yana ƙyalƙyatawa, to sai sun ka ce akasin hakan nan ne. Amma dai suna yawai suna zurfafa bincike kafin su ba da ma'anar shi gaskiya.
Allah Ubangiji ya kare mu. Masu saurare, duka duka duba da lokaci a nan zamu dakata a cikin wannan shiri na fassarar mafarki a musulunci. Da fatar masu saurare kun ji daɗin kasancewa ta da mu, kuma za a ci gaba da hankuri. Insha Allah duk wanda ya turo sako a hankali a hankali za a karanta kuma malam zai fassara. Yanzu kam a madadin malamin da muka kasance tare da shi, wato Malam Aliyu Yakubu Gobira, malam muna godiya sosai, da kuma hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa FM Megahertz 95.